Shi ta yi farin ciki sosai da ta ji cewa Anty Khairat na ɗauke da juna biyu. Sannan ta sa mishi albarka, har tana cewa wa ya sani ma ko family planning kuke yi, sai yanzu da na takura muku sannan gashi ka ce min tana da ciki. Ta ce sannan Allah ya raba lafiya, suna ta farin ciki. Tun daga wannan ranar da na samu wannan ciki, Anty Khairat bata sake bari na na ɗaga ko tsinke ba. Yanda kuka san dai irin dai kulawa babu irin wanda bata bani. Ci, sha, duk wani abun marmari. Haka Uncle Haidar ma idan ya fita duk wani abun da zai siyo da baya ne. Sannan har sun fara gyara ɗaki, suna gyara ɗaki akan cewa ɗakin 'yarsu. Ni dai ina ta kallon su ina murmushi, sannan ina ƙara taya su farin ciki, domin ina musu addu'an Allah ya sa wannan farin cikin nasu ya dawwama. Domin gaskiya tun da na zo gidan ban taɓa ganin yanda wannan ban taɓa ganin suna irin wannan farin ciki ba. Sannan mahaifiyana ma ta san buƙata ya biya, sannan ita ma tana taya ni addu'an Allah ya raba lafiya, Allah ya sauke ni lafiya. Ko babu komai na saka ma wa'innan ma'aurata guda biyu da kyautatawan da suke min. Sannan sun je har nan garin mu Suleja, sun je sun yi wa mahaifiyana godiya, sannan sun yi mata 19 na arziki. Duk da mahaifiyana tana hana su akan cewa ba don kuɗi ta sa na yi musu wannan abun ba. Hasali ma da yadda na tukunna na yi, ba wai ita ta tursasa min ba, sannan ba don kuɗin su ta sa na yi musu wannan abun ba. Kawai dai ita tana son ta ga farin ciki ya dawwama a tsakaninsu, shi yasa ta sa na yi musu wannan abun. Shi yasa ni ma na yi hakan ɗin. Amma kuma suka ce ai yanzu sun zama ɗaya. Hasali ma Anty Khairat ta ce, "Umma, ai ni 'yarki ne yanzu. Don na yi miki abu ai ba don Na'ima na yi ba. Na yi ne kawai don ni ɗin 'yarki ne, sannan na cancanci na yi miki haka ne a matsayinki na mahaifiyana." Haka dai muka yi dariya, sannan muka yi wa mahaifiyana sallama muka dawo. Mahaifiyana na ƙara jaddada min na kula, sannan na riƙe addu'o'i. Na ce mata to shikenan. Mun dawo gida. A lokacin da cikin ya fara fita ne Anty Khairat ta kawo shawaran akan cewa mijinta yana tunanin ko dai za a tura ni wani gurin ne, sabida kar wata rana uwan mijin ta zo ta ganni da ciki sannan ta yi zargin wani abu, ko kuma ta yi tunanin wani abu daban can, cikin na shege ne. Sannan ita ba za ta so a yi humiliating ɗina don.